'Yan dambe, akwai matsaloli a kanku wanda in Allah ya tabbatar mana za mu gyara shi. Haka 'yan kallo kuma akwai matsaloli a dangane da ku kuma wanda idan Allah ya ba mu dama za a gyara shi gaba ɗaya. Haka kwata-kwatai na gidan nan kuma akwai matsalolin wanda idan Allah ya ba mu dama za mu gyara shi gaba ɗaya. Sannan matsalolin ƙungiya kowa ya santa, ba sai an fito an ce ma ga matsalar ƙungiya murara ba. Matsalar ƙungiya matsala ce wadda ba wani abu ba ne, idan mun haɗa kanmu mun zauna gyara ta ba matsala ba ne. Sannan su kuma makaɗa su za su ba da haɗin kai a gida a yi dambe a biya 'yan kallo, 'yan kallo a faranta musu kai. Gobe idan Allah ya kai mu gida ya cika fiye da bayan yadda ba a tunani. Saboda haka mu muna neman goyon bayan kudu da arewa da gurma da shugabannin da aka tsaida muku, ku tsaya ku zaɓa mai adalci. Duk wanda ya zama mai adalci ne a tattare da ku, ku zaɓe shi. Wanda kuka ga ba zai muku adalci ba, ku ƙyale shi. Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alheri. Assalamu alaikum.